Sanata Abdullahi Adamu ya fasa ƙwai kan badakalar kuɗaɗe a kwamitin riƙo na Mai Mala Buni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, a ranar Alhamis ya fasa ƙwai inda ya ce matakin cin hanci da rashawa a ƙarƙashin jagorancin gwamna Mai Mala Buni na kwamitin riƙo da tsare-tsare na musamman ya ƙazance. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Adamu, wanda ya bayyana haka a wata tattaunawa da manema labarai a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja, ya ce sun gaji basussukan kuɗi har Naira biliyan 7.5 daga kwamitin riƙon ƙwarya na Mai Mala Buni, wato gwamnan jihar Yobe kenan. A kan dalilin da ya saka aka kori daraktoci sassa daban-daban na hedikwatar jam'iyyar APC, Adamu ya ce matakin cin hanci da rashawa a tsarin da suke kai ya yi yawa. Daily Trust ta rawaito ranar Alhamis ɗin cewa Adamu ya maye gurbin daraktocin da dakatar da tun da farko. Adamun ranar 22 ga watan Afrilu ya umarci dukkanin daraktocin sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja da su tafi, an dakatar da su bisa zargin cin hanci da rashawa. Idan ba ku manta ba dai, an daɗe ana tsallen baɗake da Mai Mala Buni. Daraktocin su ne: akwai Anitiye Ofong, akwai darakta jin daɗi da walwala wato Bartholomew I. Ogweke, akwai mai ɓangaren bincike wato Abubakar Suleiman, harkokin kuɗi akwai Suleiman Abubakar, akwai na ɓangaren gudanarwa wato Salisu na Inna Ɗanbatta, akwai mai yaɗa labarai Dare Oketade, ɓangaren shari'a kenan. Waɗannan su ne wanda Abdullahi Adamu ya sallama a bisa zargin cin hanci da yake zargi sun yi a ƙarƙashin jagorancin Mai Mala Buni. A'a, wannan abin da aka yi, waɗannan ɗin ne suka ci koko Mai Mala Bunin ne? Ku biyo mu cikin shirye-shiryenmu na ɓangaren siyasa na tashar Ɗan Isa 91. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke wakana a kan wannan badakala, kuma ba za mu haƙura ba sai mun kawo muku cikakken bayani a kan wannan badakala da Mai Mala Buni ake zargin sa yayi, wato gwamnan jihar Yobe kenan, shugaban jam'iyyar APC na riƙo wanda ya sauka aka maye gurbinsa da Abdullahi Adamu. Idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mun gode.